Mariya kenan. Hajjaju Makatun. Allah ya ƙara miki lafiya. Girma naki, sarauta taki, zaman aure naki, ladabi naki, biyayya taki. Ni irin kirarin fa da kike so fa sai miki. To amma ya kamata fa kamar yadda in kina son abu zan miki, ni ma in na nema a yi min. Dan Allah ki taimaka wannan yaro, kungurmin katon yaron nan, dan Allah ki taimaka ki mai da shi samun girgije amarci na. Saboda masu maganin gargajiya sun taru a kaina sun min rana, har yanzu ban gane komai ba. Don Allah taimaka min.
Ka san yaron nan yana da matsala, kuma ba na son yayi nesa da ni. Sannan zai iya ɓata. Kuma ba ka tunanin idan yayi nesa da ni zan iya shiga damuwa?
Damuwar da zai shiga ni tuntuna a cikinta nake. Ni na taɓa ganin wannan yaron banza, yaron ɗan iska.
Ɗan nawa kake kira da ɗan iskan banza? Ka kalli cikin idanuna ka kira min ɗana ɗan iskan banza?
Ɓacin rai ne shigo cikin zance. Kin san wani lokaci idan rai ya ɓaci zuciya makancewa take yi. Dan Allah ki taimaka min, ki taimaka min, ki duba girman Allah, ki duba darajar aure. Auren nan ibada ce.
Kana ji na?
Eh.
Yaron nan yana gidan nan zama daram.
Dam.
Yadda na haɗa ka da Allah ka yi haƙuri, lokacin da Allah ya yanke al'amarinsa sai mu nemi mafita daga ni har kai har shi. Amma mu uku muna gidan nan.
To shi wacce mafita zai nema? Ni nake neman mafita. Katon banza.
Ko?
A, to na farko yaro ne, ƙato ne.
To bari ka ji.
Banza kuma ba shi da aikin yi.
Wallahi na riga na rantse maka a gidan nan.
Eh.
Ni da shi, in kana son zama da shi da ni, ka so shi. Ka ma so shi fiye da ni kai in faɗa maka.
Ki yi haƙuri. Burin maji haji sallah, ni da duk da za a yi min yadda nake so wannan zantukan ba za a ji su ba. Abin da nake so ki gane, shi ango da amarya kamar direba ne wanda ya zo ‘yan kamar suka yi mai lodi. Duk inda ya kama hanya ya bi gangara tasha yake nema. Dan Allah ki taimake ni, ki ji ƙaina ki samu. Dan Allah dawo hayyacina. Ba hayyacina nake ba.
Kamar ya ka farfaɗo su ma kake?
Kullum na kwana nake da tunanin ki kuma da shi nake tashi. To buri na mu zauna mai wasu maganganu. Mu dan shiga mai mitin.
Da ni da wa za mu zauna?
Da matar aure da mijin aure.
Da ni da kai fa?
Eh, banda katon banza.
A'a, jira yaro na ya zo. Ka jira ya dawo, in ya so sai mu je mu zauna mai firar da kake so mu.
Ko kuma wannan nema masa alfarma a kwar gida. Wannan TV center ta karamar hukuma mai da cikin TV center suke kwana da mai gadi. Mai gadin mutumin kirki ne, zai iya siya mara rake. Dan Allah ko kwana ɗaya ne.
Dawa.
Mu samu farfaɗo.
Kana ji?
Hmm?
Ka yi haƙuri.
To.
Ka yi haƙuri, ka san shi komai lokaci ne. Nan da Allah ya nufa sai abu ya abin nan.
Ban gane sai abu ya abin.
Amma yaron nan yana gidan nan daram.
To. Daram.
Daram.
Tam. To amman shi wannan yaro wace farfaɗowa zai yi? Ni ne fa ake so samun farfaɗo. Shi wannan banza ta kori wofi ne, duk inda aka kai shi zama zai yi.
Ni ba wanda amsar da zan baka.
Ga shi da shegen son kallon TV, da wuri sai ce a kunna kallo. Da ma a duhu ake zama ne ma sai a samu mu mori duhu. Amma ya tarwal a falo zauna.
Kai ka gama. Amma ɗan nan yana gidan nan. Dan ba komai nake ganewa ba in kana magana.
Mu dan shiga mu yi mitin.
Ka jira yaro na yana hanya ya kusa dawowa.
Da abin da aka ce ga aiki ba kirawo ka aka yi ba, sunansa aikin banza.
Zama daram.
Dan Allah ki taimaka. Dan girman Allah ki taimaka.
Kana ji? To yanzu ka yi haƙuri. Ka san komai shi lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
Ka yi haƙuri, komai lokaci ne, in lokaci ya zo sai a san yadda za a yi.
Ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma kan